Azizan Baba, babi na 31. Bismillahirrahmanirrahim. Baba Tabawa na barci ta ji an shigo. Sanin Aziza ce ya sa ba ta yi magana ba. Cikin shagwaɓa ta tsaya a kan Tabawa ta ce, "Baba, yanzu kenan Yaya ya zama irin Bala mahaukaci?" Tashi Tabawa ta yi tana kunna haske cikin mamaki ta ce, "Yanzu a kan Abdul kika kasa barci, Aziza?" Azizan Baba ta ce, "A'a, ni kawai ba na son zama a gida da mahaukaci. Alƙur'an tsaf za su kashe mutane." Tabawa ta ce, "Waye ya ce miki mahaukaci ne? Kar na ƙara ji. Rashin lafiya ne kuma zai samu lafiya insha Allah. Kar ki ƙara kiransa da wannan mugun suna." Aziza ta taɓa baki ta hau gadon ta kwanta. A gaban Tabawa ta rufe idanuwanta. Baba Tabawa ta yi murmushi tana kashe hasken ta kwanta. Cikin dare Dadi ya ƙarasa karatunsa da nafilolinsa sannan ya kwanta. Firiti ta koma ɗakin Siyama, a can ta kwana. Ganin Mami ba ta nan sai ta ji tsoron gidan. Cikin dare Abdulaziz ya farfaɗo. Mami da ta kifa kanta barci ya ɗauke ta ba tare da ta sani ba. Wani sauti ne ya farkar da ita, wanda shi ne alamar patient ya farka. A hankali ya buɗe idanuwansa wanda suka yi ja, jini ya kwanta a ciki. Da sauri Dr. Tanko ya shigo. Ya zare mashin ɗin yana cire drip ɗin da yake jikin Abdul. Kallon ɗakin kawai yake yana juye-juye. Hannunsa ya sa ya toshe kunnuwansa. Da sauri nurses biyu suka shigo. "Please get out," Dr. Ruman ya faɗa yana sanya stethoscope a kunnensa. Dr. Tanko ya sanya hand glove. Mami ta ce, "Saboda me da za ku kore ni? Ni maman shi ce," ta faɗa cikin kiɗima. Nurse ɗaya ce ta ce, "Sorry ma, duba shi za a yi, mu je." Ta kama Mami suka koma falo. Daɓas ta zauna tana addu'a. Nurse ɗin ta zauna tare da ita tana nuna mata an yi nasara tunda bai tashi a firgice ba. Wani silba suka buga da ƙarfi. Take Abdul ya zabura da sauri suka riƙe shi. Ƙara ya ƙwalla wacce tamkar mahaukaci sabon kamu. Hankalin su Ruman ya tashi, don abin da suke gudu shi ne ya faru. Wata allura aka yi masa, lokaci kaɗan barci ya ɗauke shi. Fayil ɗinsa Ruman ya duba yana rubuce-rubuce. Ya yi ɗan rubutu kaɗan a gefe ya ce, "Kar a gaya wa maman shi komai a kan shi." Dr. Tanko ya ce, "Na sani sir." Daga nan suka fito daga ɗakin. Cikin murmushi Dr. Tanko ya ce, "Alhamdulillahi ya samu sauƙi, amma please kar a dinga ƙara a gabansa." Mami ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya baka lafiya son." Dr. Tanko ya kuma faɗaɗa fara'arsa ya ce, "A gode wa Allah Hajiya, abin ba zai ɗau lokaci ba." Sai ta ji daɗi ta ce, "Yauwa har na ji daɗi, na gode Dakta." Ya ce, "Zuwa safiya za ku tafi ma." "Babu wani abu fa Mama, za ki iya shiga ki gan shi." Barci sosai yake cikin natsuwa. Ganinsa haka ya sa Mami jin kwanciyar hankali. Tun da Hajja Fatu ta tafi ta shiga shauƙi a kan ɗaki. Shinshina kuɗin da Dadi ya ba ta take yi. Ƙamshinsa da ke jikin kuɗin take shaƙa, zuciyarta cike da begensa. Tana shiga gida babanta ya hau faɗa. "Daga ina kike Fatu? Na gaji da wannan abun naki, safe rana dare ba ki zama a gida. Yau har ƙarfe 9 daga ina kike?" Hajja Fatu ta ce, "Ban daɗe da fita ba, don Allah Umma na, a nan na yi sallar magariba." Umma ta ce, "Kin san ba ya son yawon ki Fatu." Haƙuri ta bayar ta wuce ɗakinta. Kayanta ta cire ta tara ruwa ta yi wanka ta yi alwalar isha'i ta koma. Da sassafe ta shirya, ko ɗakin babansu ba ta shiga ba ta fita. A ƙofar gida ta haɗu da Umma tana suyarta, ta yi mata sallama ta tafi. Tana zuwa tasha ta hau mota sai Ɗanbatta. Masu hayewa da mutane har sun saba da Hajja Fatu. Ita kaɗai aka tsallakar ta hau mashin zuwa gidan Gobe da Nisa. Ƙarfe 11 na safe ta isa. Sahura da wani saurayi zaune a gindin bishiya. Shi ne auta a gidan, ɗan uwar gidan Malam Gobe da Nisa ne. Sai bayan rasuwarta ya auri Sahura. Mati mafarauci ne, daji suke zuwa farauta. Yayunsa mata Sa'a Atika da Sailuba duk suna aure a cikin gari. Hajja Fatu ta tarar da mutane, kowa ya san ta. Sahura ta tare ta da murna. Ganin Mati ya sa ta gane shi. Ta ce, "A'a, yau na yi farar ziyara Mati, kai ne a gari? Allah na gode maka. Daman ina son man damo sai nema ake amma na rasa. Fiyo Allah ya sa zan samu." Saurayin da ake kira Mati ya ce, "Hajjaji Makkatu akwai su. Bari na duba karnuka na ban ji su ba, kar su yi ɓarna." Ya tashi yana tafiyar ƙauraye ya fita. Iso Sahura ta yi mata ta shiga ɗakin Malam Gobe da Nisa. "Sannu Malam." Gobe da Nisa ya gyaran murya yana mai duba ruwan ƙwaryarsa. Hannunsa ya sa a baya ya ɗauko wata kwallo a rufe a leda ya ba ta. Da ladabi Hajja Fatu ta karɓa. Ya ce, "Wannan turaren na soyayya ne, Ki yi ado sosai ki shafa shi ki tunkari duk wanda kike son aura. Na rantse miki da Allah ba zai ƙara ganin wata mace a matsayin 'ya mace ba sai ke. Kuma duk abin da kika ce masa ya yi zai yi shi nan take. Murna farin ciki suka hana Hajja Fatu magana. Gobe da nisa ya ci gaba da bayani, sai dai za ki fuskanci matsaloli a kan 'ya'yansa da matarsa. Shi mutum ne mai son 'ya'ya don haka ki kula. Hajja Fatu ta ce babu matsala Malam, ni dai burina in same shi. Gobe da nisa ya ce in dai duniya ce kin samu Hajiya. Ta ce jiya ɗan nata ma ya yi accident, yanzu haka yana asibiti rai a hannun Allah. Gobe da nisa ya ƙyallara ido ya kalle ta ta ƙasan ido ya lashe baki ya ce, wannan yaron sai kin yi da gaske a kansa. Hajja Fatu ta ce Abdulaziz ɗin Malam? Gobe da nisa ya ce ba shi kaɗai ba, akwai wata ma amma taurarinta sun yi hasken da idanuwana sun kasa gane ta. Amma tabbas in dai baki dage ba ko kin shiga gidan sai sun hana ki zama. Hankalinta a tashe ta ce a kashe su kawai Malam. Gobe da nisa ya numfasa gami da jan gemunsa, wanda yake da cika da tsawo kamar irin na sunna na gaske, ya ƙara yin zane-zanensa a ruwa yana mai jinjina kai. Hajja Fatu da hankalinta yake a tashe ta zuba masa ido, jin abin da zai ƙara cewa kuma. Ya ɗauki kusan minti 3 yana dubansa, sannan ya ce kar ki damu Hajiya, yaron yana da tsawon rai ba mu isa mu kashe shi ba, na ga akwai mafita. Wani gwauron numfashi Hajja Fatu ta sauke tana faɗin, Alhamdulillahi, Malam ya ce abin da sauƙi da wuya gaskiya. Hajja Fatu ta ce zan yi Malam ko mene ne, in dai buƙatata za ta biya, zan yi shi. Gobe da nisa ya ce buƙatar ki ta biya ma, idan kin kammala aikin nan zan ba ki turare wanda in dai kika saka shi, to kuwa yaron zai dinga tsoron ki, bai isa ya haɗa ko da ido ne da ke ba, zai bi ki tamkar ke kika haife shi, amma da sharaɗi. Take Fatu ta ce ina jin ka Malam, a shirye nake da yin komai. Gobe da nisa ya ce ranar da za a ɗaura auren kar ki yi magana da kowa har sai kin shiga gidan, da mijinki za ki fara yin magana. Za mu sa soyayyarki a zukatan kowa na cikin gidan. Hajja Fatu ta hau godiya kamar za ta yi masa sujjada. Hannunsa ya ɗaga sama sai ga wani ƙullin tsumma baƙi jikinsa duk yana rawa ya miƙa mata ya ce, wannan ki ba ta a sa wa Aminu a tabbatar ya ci. Tashi ki je, za ki ga ɗan taure a hanya ki kama ki tafi da shi. Wannan layar ki tura masa a baki. Da kin je mararrabar hanya ki binne shi da ransa. Ki tafi kar ki yi waiwaye, kar ki tanka wa kowa, duk wanda kika gani kar ki tsorata. Hajja Fatu ta yi godiya ta ajiye masa 20,000, ta fito daga ɗakin tana faɗin yauwa matar Malam ni zan koma. Sahura ta yi sauri ta fito daga bayin da ta zaga, ta dangwalar da tsohuwar butar ta wacce take a farfashe ta ce har kin fito, ga hi Matin bai higo ba. Hajja Fatu ta ce wallahi sauri nake amma kuma ina son man daman nan don ana ta nema. Matan da suke bin layi suna kallon su. Ɗaya daga cikinsu ta ce da kin ɗan jira Hajiya. Hajja Fatu ta ce to bari na ɗan jira. Sahura ta washe baki ta ce shigo ciki. Suna shiga ba jimawa Mati ya shigo. Cikin murna Hajja Fatu ta karɓa tana ba shi 2,000 don ta san alkhairin da za ta samu a man da yawa yake. Gidan ta bari ana ta kiran sallar azahar. Ta yi tafiya mai nisa da ƙafa. Ga masu mashin nan suna ta famar faɗin Hajiya tafiya ne? Hanyar mararrabar da Sahura ta kwatanta mata ta bi. Hanyar babu mutane. Hango wani baƙin bunsuru ta yi yana ta kiwo a wajen. Wasu mutane biyu da gani a tsaye ƙam a wajen, gabanta ne ya faɗi, ganin munin ɗan akuyan. Ɗaya daga cikin samarin da ke wajen ne ya ɗauko kayan haƙa, ya miƙa mata ba tare da kowa ya yi magana ba. Ta karɓa, hannu na rawa. Tsohon ya juya tare da wannan saurayin suka ci gaba da tafiya. Tana ɗauke idonta suka ɓace a wajen. Sosai ta shiga haƙa tana haki da gumi, bunsurun na nan inda yake a ɗaure, har ta gama haƙa ramin, babu wanda ya wuce ta a wajen. Layar da Gobe da Nisa ya ba ta ta ɗauko ta nufi bunsurun ta buɗe bakinsa ta sanya layar. Ta ja shi da ƙyar ta tura shi cikin ramin ta shiga mai da ƙasa ta binne shi da ransa. Faro ta ɗauko ta kafa baki ta shanye gaba ɗaya ta ɗauko wani ta wanke hannunta da fuskarta sannan ta bar wajen. Ta samu abin hawa ta hau ya kai ta bakin kogi. Aka tsallakar da ita ta hau mota zuwa Kano. Ana ta kiran sallar la'asar ta isa gida. Umma da Zaituna suna shirin zuwa gidan Hauwa ƙanwar Fatu, yaronta ya ƙone. Da sallama ta shiga ta yi wujiga-wujiga da ita. Ke lafiya kuwa? Umma ta faɗa, ganin yadda ta shigo. Hajja Fatu ta ce lafiya ƙalau na gaji ne sosai Umma.
Zaituna ta ce ayya sannu Anty Fatu. Fatu ta ce wai ina za ku je ne na gan ku haka?
Umma ta ce ɗazun nan Jabir ya ƙone, can za mu je mu duba shi. Hajja Fati ta ce Allah ya sawwaƙe, sai kun dawo. Ta wuce ɗakinta don yin wanka da sallah. Jikinta na yi mata ciwo sosai. Ruɓaɓɓiyar wayarta da ba caji ta jona sannan ta shiga wanka. Sauri-sauri ta yi ta yi sallar azahar da la'asar. Kicin ta duba ta ga jalof ɗin shinkafa zalla ce, ta ja tsakinta ta maida murfin. Kullum abinci babu na arziki, na kusa dai shiga gidan mijina na asali. Leƙawa ta yi ta sami yaro ta aika aka siyo mata coke da biredi kifi ta ci. Ta shiga tunanin hanyar da za ta yi ta je ofis ɗin Dadi ba tare da sanin Mami ba. Jin irin ciwon da ya samu Abdulaziz, Baba ya shiga ta'ajjubi a kan lamarin. Nan ya duƙufa yi wa yaron addu'ar samun sauƙi. Da asuba ya fita masallaci kamar kullum. Yana zaune Buzu yana ta shan shayinsa. Galla masa harara Baba ya yi. Da hanzari Buzu ya taso yana faɗin an fito sannu tsoho. Baba ya ce i ai ka san duk musulmin ƙwarai shi ke kallon gabas a daidai wannan lokacin. Buzu ya ce gaskiya ne Baba, yana buɗe masa ƙaramar ƙofa. Baba ya fita yana mitar bai ga dalilin da ya sa aka ajiye masa wannan mutumin a ƙofar gida ba. Bayan an idar da sallar ne, Dadi da Baba suka fito a tare, yau babu wanda ya zauna a masallacin. Bayan sun gaisa Baba ya ce ya jikin Abdulaziz ɗin? Ina fatan dai ya farka yanzu. Cikin girmamawa Dadi ya ce eh ya farka cikin dare, mun yi magana da Dr. Ruman cikin daren. Baba ya ce masha Allah, Allah ya ƙara sauƙi. Idan gari ya yi haske sai mu je asibitin. Dadi ya ce a'a ba sai kun koma ba, ya ce min ma da safen nan za a sallame shi. Sosai Baba ya yi murna jin haka. Munnir da ya wuce ciki, ganin babu kowa a falo ya sa ya juya ya wuce nasu fat ɗin. Rashin barcin Azizan Baba kuwa cikin dare ya sa ba ta tashi da wuri ba, har Baba ya gama lazuminsa. Baba Tabawa da kanta ta shiga kicin ta surfa wake. Kulu na faɗin ta bari ta yi musu, Tabawa ta ce ke matsa min a nan, duk ranar da zan yi girki kar ki ƙara cewa za ki yi min. Wanke-wanke dai da gyaran wajen shi ne aikinki. Kulu ta matsa tana ba da haƙuri. Sai da ta gama gyara waken ta sa attaruhu da albasa ta ce, ɗauki ki kai min markaɗe. Kulu ta ce ai babu masu markaɗe dai a nan unguwar, akwai abin da ake yi da shi. Tabawa ta ce to injin ma sai dai ka yi naka a gida, kai rayuwar maraya akwai wuya. Kulu ta jona bulanda ta hau markaɗen wake, Tabawa tana ta mamaki. Tsaf ta ga markaɗenta ya yi yadda take so. Kunun daka ta yi da ƙosai mai kyau. Baba da ke falo ya ji ƙamshin tsamiya da kayan ƙamshi. Kasa haƙuri ya yi ya ce wai har yanzu ba ki sauke sanwar ba ne haba? Daɗina da ke Tabawa akwai nawa Alƙur'an. Inna Gaje ta taɓa baki ta ce kai dai wallahi malam sai ka ce wani yaro. Da an gama ai za a kawo maka. Baba ya yi murmushi ya ce Tabawa ki ƙara sanwa mara lafiya ma ya samu ya sha. Tabawa ta amsa da to malam. Azizan Baba ce ta fito tana murza ido. 7 da mintuna na safe. Inna Gaje ta ce yanzu saboda Allah Tabawa ba ta shirya ki ba sai yara sun jira ki zuwa makaranta. Aziza ta ce ai yau ba za mu ba, asibiti za mu je. Baba ya ce Allah sarki ɗan uwa mai daɗi, ashe dai yarinyar nan tana da hankali, ki shirya ku yi tafiyarku makaranta. An jima za su dawo gida, ya samu sauƙi. Alƙur'an an banu Baba, an ce fa ya haukace irin haukan Bala mahaukaci. Ni kam ba zan zauna a gidan nan ba. Ta hau bori da kukan banza, tana kukan ba za ta zauna ba in dai da mahaukaci a cikin gidan. Baba Tabawa da take jin abin da suke, ta fito ɗauke da kwanon sha mai kyau ta ce, Allah idan ba ki nutsu ba Aziza sai na zane miki jikinki. Tun jiya na hana ki ba ki hannu ba ko? Baba ya ce Tabawa sa idonki a nawa. Baba Tabawa ta ajiye kunun wanda yake mallakin Baba nasu a flask. Aziza na jin haka ya sa ta ƙara balum tana faɗin, Alƙur'an na gan shi a mafarki yana duka, idan ya dawo babu ruwana duk abin da ya muku. Baba da yake rarrashi ya ce haba Azizan Baba, mafarki ba gaskiya ba ne, lafiyarsa ƙalau, kin ji duk ɗan baƙin ciki sai dai ya mutu a gidan nan. In dai ina raye babu mahaluƙin da zai taɓa ki a gidan nan. Inna Gaje ta ce uhum kai dai ka ga mutum kawai. Malam yo Allah na tuba har mu za a faɗa wa kissi da kwainani, mun san komai wallahi. Don duk wanda ya riga ka barci tabbas sai ya riga ka tashi. Baba Tabawa ta yi kamar ba ta gane ba. Ta koma ta shigo da ƙosai ta ajiye wa Baba.
Ta kai nasu kan tebur ta kamo Aziza wacce ke zaune, tana ta faɗin ni dai babu ruwana, idan ya fara jifa da duwatsu ya fasa kan mutum, don ni na isa saiti. Tabawa ta ce.